إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Yau muna Lahadi ko? Muna 9 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 9 ga watan 3 shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila, garin Kano. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Isra. A jiya mun tsaya aya ta 78, a yau za mu ɗora kan aya ta 79. Muna karanta Ƙur'ani domin neman albarkarsa da ladan karantawa da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da addu'a Allah ya azurta mu da aiki da abin da muke karantawa. Mai Allah ya ce, alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Hakanan daga cikin dare kai tsayuwar dare, kai tahajjud, ya zama nafila gare ka, ma'ana ƙarin daraja a gare ka. Ana magana kai tsaye da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Fata wato Ubangijinka ya tashe ka a wannan muƙami abin yabo. Muƙamin nan na sha yabo shine muƙamin ceto da za a ba manzo. Wannan aya Ibn Kasir ya ce an keɓe manzo ne da ita sallallahu alaihi wasallam. An umarce shi da yin ƙiyamun laili. Ita ƙiyamun laili ana yin ta ne bayan salloli na wajibi na farilla an sauke su. Kamar yanzu in wannan goma ta ƙarshe ta zo, za ka ga matasa da yawa suna kuskure, ba su je aka yi sallar farilla cikin jam'i da su ba, amma sun tafi suna ƙiyamun laili. Duk inda wata nafila take sai ka sauke farillarta, sannan nafilar taka za ta zama karɓaɓɓiya. Sai ka yi zakka ta wajibi, sannan kai zakka ta nafila a karɓa. Sai ka yi sallar farilla, sannan kai nafila ta sallah a karɓa. Hakanan azumi sai ka yi na farilla in ka yi. To da yawa za ka ga wasu na mai da hankali kan nafila su bar wajibi. Wa annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce mai ya ayyuhal muzammil Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Ya kai wanda ya lulluɓa, tashi kai tsayuwar dare. Qumil laila, kai tsayuwar dare, qiyamul laili kenan. Eh, ko dai rabin daren ko daren ko kuma rabinsa, ko kuma ka rage wani abu kaɗan daga wato ciki. Da aka ba annabi wannan zaɓi. Eh, wato annabi sai malamai suke saɓani, to ƙiyamun laili wajibi ce a kan shi ko a'a yana yi ne ƙarin daraja? Wannan saɓani Ibn Kasir ya kawo shi, amma da aka ya kawo mana hadisi cewa bayan sallah ta farilla guda biyar, wace sallah ce ta nafila wacce ta fi soyuwa wurin Ubangiji? Shine ya kawo mana hadisin Abu Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa annahu su'ila ayyu salati afdalu ba'da al-maktuba. An tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wai wace sallah ce tafi bayan sallah wacce aka rubuta aka wajabta ma bawa, wace sallah ce tafi falala bayan sallolin nan biyar kenan? Ƙala, sai annabi ce salatul laili, sallar dare. Sallar dare wacce zaka tashi kila ba kowa daga kai sai mahaliccinka, matarka ma tana bacci, kamar yadda annabi zai tashi yana nafilfili, Aisha tana gabansa tana bacci. Kai ma ka tashi a wannan lokaci, lokacin da bayi kake dan a gani ba ko dan a ji, daga kai sai mahaliccinka. Wannan sallah ita ce tafi falala, shi yasa Allah ya umarci manzonsa da yin ta. To wajen magana cewa wajibi ce ko nafila ce, nafilatan, an ce nafilatan a larabci shine ziyadatan laka. Annabi dai kowa ya san shi an gafarta mai ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, inda yayi ma zunubin to an gafarta. Kaga kinan to nafila malamai suka ce ana yin ta dan ta cike gurbi iri na irin kamar mun yi nafila ana so ne farilla ka in an sami tasgaro wani wuri bai cika ba, to sai a ɗauko nafila ka a saka. Kaga nafila ta amfani kenan a wurin mu masu laifuka masu sabo. To shi kuwa annabi bai saban komai. To yau suka ce a'a, yana yi ne nafilatan lahu, da aka ce nafilatan laka ma'ana darajatan, ziyadatu darajati alaika. Kawai Allah ne zai ƙara maka daraja kan darajar da kake da ita, shi yasa aka sa mashi yayi ta. Amma maganar wajibi, salloli guda biyar da annabi ya je karɓo wajabcin su guda 50, kun san hadisin mun karanta shi. Ya karɓo 50, ya zo ya gamu da Annabi Musa alaihi salam, ya ce mutanenka ba za su iya ba, na san su, ka koma wurin Ubangiji ya rage. Ya koma aka rage, ya dawo ya ta sa shi yana komawa ana ragewa har sai da ta zama guda biyar ɗin da muke yi. Ya ce ka koma a rage, ya ce ina jin kunya Ubangiji na. Shikenan annabi ya zo aka ce to sallah biyar ce amma ladan 50 ɗin yana nan. Aji wata falala da Allah ya ba manzo da al'ummarsa. Sallah biyar muke yi amma ladan 50 ɗin da aka wajabta manzo ladan za ke ba mu. To daga nan sai su malamai suka ce sallah ta farilla ita ce waccan, amma duk wata sallah in ba ita ba sunanta nafila, ziyada kenan. Saboda haka duka abubuwan ka ɗauke su, manzo dai su sallam yana yin nafila don ta zama darajatan alaihi, kamar yadda Allah ya ce a nan wurin, wato ainihin wa minan laili fatahajjar bihi nafilatan laka, ma'ana ta zama darajatan alaika kenan, ziyadatan, ainihin darajar shi ce Allah zai ɗaɗɗa bashi, ba wai a bisa matsayin wajibi ne ba. Duk da dai ra'ayin Imamu Shafi'i kenan, shi ma Ibn Jarir Tabari abin da ya ɗauka kenan, wajibi ne ga manzo ya ƙiyamun laili saboda ayin da na karanto mana na cikin Suratul Muzammil. Amma wasu malaman suka ce a'a, shi dai Allah ya sa ya yi ne don Allah ya ƙara masa daraja. Duba ya tsayuwar dare har kafafunsa su kumbura. Aisha ta ce shin ba Allah ya gafarta maka abin da kai ba da ma wanda ba kai ba, yaya kake? Ce alam akun abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? To manzo fa kenan yan uwa, Shi yaddajjen Allah ne, Allah ya yarda da shi, ɗan gatan Allah ne. Amma duk da haka yake tashi ya ƙiyamun laili har kafafunsa su kumbura. Raka'a 11 ta ce a wannan raka'o'in ba irin sallolin da muke ba, a awa 2 mun gama sun. Shi manzo sallam zai fara sallah rabin dare ko fiye da rabin daren har sallah asuba. Saboda haka yan uwa, mu zama masu kwaɗayi. Idan an umarci annabi ya abu irin wannan, to mu fa ake su ma mu tashi mu yi wani abu na ku zo ku gani domin lahiran mu. Shi Allah ya ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, wato fata da ƙauna ubangijin ka ya tashe ka a muƙamin nan abin yabo. Wani muƙami ne? Shine wato muƙamin da Allah zai tashi manzo, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo mana hadisai nan masu yawa kan ranar kiyama, ranar da zai zama al'umma sun shiga cikin abin da suka shiga na damuwa, na tashin hankali, ranar da gumi na rana da za a matso da ita ta riƙa dukan bayi, za su yi gumi, gumin wani ya je mai har maɗaura wando, wani ya zo mai kafaɗa, wani ya zo mai hauya, duk gumi ne ake ciki na azabar rana. Wannan ranar da muke gani ba ita ba ce, ba kuma nisanta ba ne. Wannan lokacin sai wanda Allah ya sa cikin inuwa, wanda ya ƙirƙire ta ko ya halicce ta, ya sa su bayansa da aka faɗa mana hadisai daban-daban, Allah ya sa mu cikinsu. Wannan azaba da za a shiga, bayi za su shiga wani yanayi su rasa yadda za su ɗunguma su tafi wurin annabawan nan manya-manya. Wurin Adam za a fara zuwa a nemi ceto, ya ce ta kan shi yake, shi da ya taɓa saba ma Allah. Daga nan bayan annabi Adam a ɗunguma ta wurin Nuh alaihi salam, shi ma ya ce nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Ya faɗi irin abin da yake tsoro na haɗuwarsu da Ubangiji. Daga nan a ɗunguma tafi wurin Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma ya ce ta kaina nake, ta kaina nake, ai ni ma na taɓa wani abu ina tsoro ko Allah zai kama ni da shi. Ko sadda ya sassara gumaka, ya ɗau gatarin ya rataya ma wani, ya ce ku tambaye shi. Kuma kaga ai ba shi ya sassare ba ko? Shi ne maimako ya ce ni ne, ya ce ku tambayi babban su. Wai gunkin su yake auna hankalinsu ko? Suna da ganewa ko za su gane. In dai gunki ne, ya kamata ya san wa ya taɓa yan uwansa, in dai da gaske ne Allah ne ko? To shi ma ya ce ta kan shi yake. Aka tafi wurin Musa alaihi salam, ya ce shi ma ta kan shi, ta kan shi, ya taɓa kashe wani cikin ƙibtawa ko? Haka shi ma daga na a ɗunguma tafi wurin Isa alaihi salam, shi ma a wasu sun mai da shi sun ce Allah ne. Kowa zai ce nafsi nafsi, sai an zo kan manzo sallallahu alaihi wasallam. Yadda Ibnu Kasir ya kawo hadisin ya ce hatta ya atu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa yaqulu ana laha, ana laha. Zo wurin manzo su ce ya Rasulallah, ga halin da muke ciki, al'umma tana cikin azaba na wannan mawkifi, wannan matsayi, ka ce ka nema mana ceto wurin Ubangiji. Daga nan annabi zai ce wannan matsayi na ne, wannan matsayi na ne, ana laha, ana laha. Shine maqamu Mahmud din. Daga nan wato annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai cusa masa wasu kalmomi da bai taɓa gaya ma Ubangiji su ba na yabo. Ya tafi ƙarƙashin al'arshi ya faɗi ya sujada ga Ubangiji. A wannan lokaci ya sujada, ya kirari, ya kirari ma Ubangiji da wannan kalmomi da Allah zai cusa mai a lokacin na kirari. Sannan Allah ya ce mashi tashi ka yi ceto a baka ceto, tashi ka yi ceto a baka ceto. Annabi ya ce al'umma, al'umma ya Ubangiji, al'umma. Shikenan a ce an baka ceto. To shine abubuwa da Ibn Kasir nan ya karanto mana, ya rubuto mana na abubuwa na sharaf da Allah ya ba manzo bai ba kowa ba sai shi. Daga ciki dai shine wato ainihin ba wani wanda aka taɓa ba waɗannan matsayin ko ya daidai da manzo ko ya kafaɗa da kafaɗa da shi. Da farko shine farkon wanda ƙasa za ta tsage da shi. Ƙasa in an zo an busa ƙaho za a fito daga cikin ƙasa, annabi ne zai fara fitowa. Kuma in ya fito zai zama akan abin hawa Zuwa filin mahashar, yana kan rakiban wato ilal mahashar. Sannan ga tuta da Allah zai bashi, wannan tuta ta musamman ta manzo sallam, sannan yana ƙarƙashin tuta ɗin. Sannan za a bashi tafki na alkausara wanda ba wanda za a ba irin wannan tafkin sai shi. Al'ummarsa su ne mafi yawan wanda za su sha wannan ruwa. Sannan za a bashi wannan ceto, babban ceto na gaba ɗaya kenan wanda ba mai yi sai shi, wannan wanda shi ma shi kaɗai aka keɓe da wannan ceton. Sannan da sauran ceto da za a bashi. Waɗannan mukamai da Allah ya ba manzo, shi Allah ya keɓance da shi, shine aka ce ya yi na filfili su zama ziyada ta daraja a gare shi. Sannan kuma za a tashe shi wani mukami abin yabo, mukami sha yabo, mukamin da kowa ta kan shi yake. Waɗancan manyan annabawa, ulul azmi minar rusul, banda Adam alaihi salam, dukkan su ka dubi matsayin tsoron Ubangiji, amma kowa zai ce nafsi nafsi, ta kaina ta kaina. To ni a irin wannan mun zo karatu, yan uwa, abin da na so mu mai da hankali, mu al'umman manzo, idan annabi Allah ya bashi wannan matsayi, to mu ma mun ɗarsa ko shine fiyayen al'umma, kuma al'umma su ne fiyayen al'umma. To sai ya zama Allah ya yi ka ya kaddara kana cikin al'umman manzo. Shin ya kamata ka gode ko ya kamata ka yi butulci? Ya kamata ka gode. To ya za ka godan? Yadda annabi ya yi matsayin da ya samu, ku dubi ɗan gatan Allah ne, amma na filfili yake ya kafa shi ta kumbura. Farilla dama annabi ba a san shi ta a gida ba. Ku dubi ko da bai da lafiya, kamo shi aka yi tsakankanin kafaɗu, aka zo da shi masallaci. Sallar jam'i yau sai ka ga mutum da gangan ya bari ta kuce mashi, ba a maka magana na filfilin. Sannan mutum ya ta cewa yana son ceton manzo, yana son shi, yana kafafa shi masoyin manzo ne, amma inda shi manzon ya bi da darajar Allah ya bashi, kai baka kallon daraja. Ya kamata tunda mun yadda manzo shine fiyayen halitta, mu kuma al'umma shi mu ne khairu kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To sai mu yadda da ni'imar da Allah ya mana da falala, mu ma mu zama wannan hanyar ta manzo muna kanta, kar mu yadda mu kauce mata, don mu zama tare da shi, don mu sami cetonsa. Mun sha karanta hadisin da ke cewa duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sabai suke cewa zai ƙi ya Rasulallah? Ce duk wanda ya bi ni ya zai shiga aljanna, wanda ya saba mun ba zai shiga aljanna ba. Ashe kun ga sai mai ma Allah godiya, kana cikin wannan al'umma ta manzo, to a ganka kana gaba gaba wajen bin Allah, wajen bin manzo, ba ka ba saɓan Allah yadda annabi ya rayu da sahabbansa. Duk wani abu da zai jawo maka fushin Allah da abin da zai jawo maka azabar Ubangiji, to kai nesa da shi. To shine ka tsara wannan daraja da Allah ya baka, wannan khairiyyar da Allah ya ba mu, sai mu kiyaye ta. Allah Ubangiji ka tabbatar da mu da digadiganmu akan sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Kasir ya kawo shafuka masu yawa yana bayanin ceton da annabi zai ainihin yi gobe kiyama, wannan matsayin wanda ba mai samunsa sai shi sallallahu alaihi wasallam. Shine ainihin kalmar cewa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mai Allah ya ce?
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin, ka ce ya Ubangiji ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidiqin, sannan ka fitar da ni mafita ta gaskiya, waj'al li min ladunka sultanan nasira, sannan ka sanya man hujja daga gare ka wacce za ta karfafe ni ta taimake ni. Wa qul ja al haqqu wa zahaqa al batil, ka ce gaskiya ta zo, ƙarya kuma ta ɗaiɗaice ko ƙarya ta watse. Innal batila kana zahuqa, dama ita ƙarya watsatsiya ce, Tarwatsatsiya ce. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallam nan ma shine Allah Ubangiji yake gaya masa, kul, ka ce, rabbi adkhilni mudkhala sidiqin, ya Ubangiji ka shiga da ni mashiga ta gaskiya. Ibn Kasir ya kawo mana ra'ayin malamai na tafsiri biyu kan ma'anan mashiga. Wasu ka ce mashiga ita ce wato ainihin Madina, hijirar da annabi ƙarshen dai tika tik dama annabi aka yakan yi hijira ya tafi inda zai bauta ma Allah bisa yadda Allah ya yarda. To kamar ishara ce ta hijiran manzo, Allah ka shigar da ni mashiga ta gaskiya ita ce Madina, sannan ka fitar da ni mafita ta gaskiya ita ce Makka. Wasu haka suka fassara, wasu kuma malaman suka ce a'a, ka shigar da ni mashiga ta gaskiya ita ce wato ainihin mutuwa kenan. In na mutu to mutuwa ta ka shigar da ni mashiga ta gaskiya ita ce mutuwa wato kan imani kenan. Sannan wa akhrijni mukhraja sidiqin, sannan ka fitar da ni mafita ta gaskiya ita ce rayuwa ta wannan duniyar da zan fita in tafi in je in shiga rayuwa ta barzahu, to nan ma ka fitar da ni mafita ta gaskiya. Duk fassara na Ibn Kasir ya kawo su, amma shi da kanshi ya ce wato ainihin ta farkon shi kanshi Ibn Jarir Tabari ita ya rinjayar, ita ma shi ma Ibn Kasir ita ta farkon rinjayar, shine ma'ana ka shigar da ni mashiga ta gaskiya ita ce Madina, Madinatu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Eh, au haka ake kiranta tun da ya hijira, da ana kiranta Yasriba, amma bayan hijira daga nan aka kira Madina da Madinatu Rasul, wani bin a ce mata Madinatu Ɗaiba. Wannan shine mashiga wacce take ta gaskiya. Mafita kuma ita ce Makka, ma'ana annabi fita salin alun ba yaƙi ba komai, garinsa ne, ‘yan uwansa ne, kuma ya samu ya dawo ya shige ta ba yaƙi ba komai. Kuma hakan ya faru ai ko? Allah ya karɓa wannan wato ainihin addu'a kinan dai. Sannan waje alli min ladunka sultanan nasira, sannan ka sanya man wata hujja da iko daga gare ka wanda zai taimaka man. Kina ashe mai da'awa yana buƙatar samun ƙarfi na iko. Annabi yana Makka ana bautar gumaka bayan da ya iya ga sunan ko bayan da ya iya, yana gani ana kafirci, ana shirka, ana duk abubuwa iri-iri, amma bai da sultan a lokacin, bai da iko, bai da ya iya. Ne roƙi Allah ya bashi sultan, ya bashi iko. Allah ko ya karɓa mashi, ya bashi hujja, ya taimake shi. Shine malamai suke cewa ashe kenan kullum ana buƙatar samun iko wajen zartar da hukunce-hukunce na Ubangiji. Yau me ke damun mu a nan ƙasar? Nan ƙasar tun da Turawa suka zo suka mallake mu, ko da suka tafi suka ban mu, har yau akwai abubuwan da fa ba yadda Allah ya ce ake ba. Ko? Ranar muka karanta maganar ridda a constitution ɗinmu, ba inda aka ce mutum ya ridda ga hukuncinsa. Amma mu a musulunci namu constitution ɗin, wanda ya ridda za a nemi ya tuba kwana ɗaya, biyu, uku, in ya ƙi kashe shi ake. Akwai wani a constitution? To haka za ka yi ta tsintar abubuwa saboda ba mu da iko. Ranar na ji a labarai aka ce 'yan Hizba a Kano sun kama wajen ko yara 40 ko 60 wanda ba sa azumi. To kaga sai ka ji daɗi a garin Kano, ashe kenan har akwai wata hukuma da za ta tuhumi wanda bai azumi ba. Kaga a kama su a je a yi masu gargaɗi, a yi masu wa'azi, inda wani ɗan ta'aziri a yi masu. Yana nuna garin Kano garin musulunci ne ko? An kama masu askin banza su ma ana su. Kaga wannan suna cikin dokoki da Allah ke so a tsare. Azumi a ce da rana mutum ya fito yana ci na ɗan musulmi. Ba wata a constitution ɗinmu, ba wata doka ko akwai mai azumi ya ƙi me za a yi mai? Akwai ta? Babu. To kaga mu sai mu zo duk abin da shari'a mu ta ce, sai gwamnati mu ta goya baya a sama masa mafita, a sama masa hukunci, sai ga al'umma ta zauna lafiya. To irin wannan ne wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya roki Ubangiji ya bashi, domin idan babu iko to fa kowa zai abin da ya ga dama, ba hukunce hukunce, fara'in na Ubangiji ba za a tabbatar da su ba, ba za a tsaye da addini ba, kowa zai ci karansa ba babbaka, in ji Bahaushe. To shi yasa sai annabi ya roki Ubangiji, waje allimin ladunka sultanan nasira, ka sanya man wani iko daga gare ka da zai taimaka man Wanda zai zama hujja bayyananna. Annabi da ya dawo Madina haka ta faru. Allah ya bashi iko da sulɗa, aka kafa gwamnati ta musulunci, wanda zai aka saukar da ayoyi, wanda ya sha giya ga hukuncinsa, wanda ya zina ga hukuncinsa, wanda ya kashe rai ga hukuncinsa, wanda ya ƙazafi. Annabi ya sami iko da fawa, gwamnati ta musulunci ta zauna. To shine annabi yake roƙon Ubangiji a nan. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha la yaz'u bis sultan ma la yaz'u bil qur'an. Allah maɗaukaki yakan kawar da ƙarfin mulki abin da bai kawowa da Qur'ani. Abinda ake nufi wa'azi. Malamai duk iya wa'azinsu da zaƙin muryarsu da fasaharsu, sai dai su ce ayi ko a bari kawai, shikenan. Amma su ɗau hukunci, ai mai laifi hukunci, sun isa? Malami bai isa ba. Sai dai ya ma'azi ko akan mumbari ko irin wannan ko ya ce, amma da hukuma ta zo yanzu kamar wanda aka kama ɗin nan, dan ka ga mutum yana cin abinci da rana a matsayinka na malami, me kai sai da kai mai wa'azi kawai. Amma ka isa ka kama shi ka ce za ka hukunta shi? Baka isa ba. Ga mutum ya je yana lalata, ka kama shi, me ka isa kai mashi? Yana shan giya, ka isa ka hana shi? Amma da hukuma ta shigo, dandanan sai ka gani. Ita kuma hukuma in ta so babu abin da ke gagaranta, saboda wannan fawa da Allah ya bata. Rubi da yadda ɗan adam yake da tawaye, amma idan hukuma ta tashi, dandanan sai ga ɗan adam ya dawo ya saranda. Yawa ce babu fita daga ƙarfe 6 ko 7, ba mu son ganin kowa kan titi. Ya kake ganin mutane? Kowa sai ya shiga gida ya bi ya yi saranda, don in ya ƙiya san abin da zai biyo bayan shi. Wannan ba ita ce hukuma ba? Wannan dokoki da ƙarfi irin shi annabi ya nema, Allah ya karɓa masa, ya ba shi wannan fawa ɗin. Allah ya ce wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batilu. Haƙiƙa gaskiya ta zo ta bayyana, sannan ƙarya kuma ta ɗaiɗaice. Wannan kafirai ne na Makka ake mata hadidi. Kafiran Makka, annabi ya haƙuri a gaban shi na Makka suka yi ta abin su ga dama na masa wulaƙanci. Nan Ibn Kasir ya ce lokacin gunki sadda aka zo aka yi fatuhu Makka shekara ta 8 da hijira. Annabi da ya je Madina ya shekara 8 ana ta yada musulunci, ana ta karantarwa, ana ta nan. Za ku san cewa ba a abubuwa lokaci ɗaya rana ɗaya, sai an bi abu a hankali har a zo zuwa ga nasara. Annabi ya shekara 8 bai shiga Makka ba, ya zo shekara ta 6 zai shiga, aka hana shi, haƙura, ya haƙura. To da aka zo da aka shigo, sai da ya sami gunki 360, kwanakin shekara kenan. Gunki ɗaya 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 da ake bauta ma, gunki 360 cikin Ka'aba. Shine a lokacin da bai isa ya taɓa ƙwaya ɗaya ba. Zuwa ma Ka'aba ma da yake zuwa, ba yana cikin sallah ba wani aka ɗauko mahaifar raƙuma aka warɓa mashi. Cutarwa wacce iri ce ba a yi mafashi ba, amma sai gashi yadda Allah ya ce ƙulka ce ja alhaqu wa zahaqal ba'ilu innal ba'ila kana zahuqa. Ibn Kasir ya ce sai gashi annabi lokacin da ya shiga Makka, ya shiga Ka'aba, ya ga wannan gumaka, ya sa sandar da ke hannun shi yana tura gunki, sai ya ture shi. Ka san tsaitsaye suke da an kakkafe su, ana shafa masu mai, ana abin nan ɗinsu. Ya annabi ya ture sai ya faɗi, ce ja alhaqu wa zahaqal ba'ilu innal ba'ila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta ƙare, lokacin ta ya tafi. Duk aka gama da gumakan nan, aka tuttumɓuke su, aka tutture su, aka tsaftace Makka. Kuma aka saukar da ayi cewa daga nan ma duk wani kafiri kai ya ƙara shigo Makka. Eh, duk wani kafiri sunan shi najasa, kar ya ƙara shigo Makka, harami ce. To kun ga ashe ya ƴan uwa, musuluncin nan ya kamata mu gode ma Allah da Allah ya mu musulmi. Allah ya nuna ma manzansa nasara ƙarara ya ganta, inda aka kore ya fita cikin dare a ɓaɓɓoye da shiga kogo da waye, sai gashi ya dawo da izza gabansu yana turewa. Abu Sufyan, annabi ya ce duk wanda ya shiga gidan shi ya tsira. Yake nan aka zauna lafiya, ba zubar da jini ba komai. Maka ta zama gidan musulunci. Wannan shine Ibn Kasir ya ce a nan wurin aka kawo hadisi, annabi yana ture gunki yana faɗin wannan a yana ture yana faɗi Bukhari ya kawo hadisin cikin sahihinsa, sannan Muslim shi ma ya kawo hadisin, duka dan a nuna mana wato irin gata da Annabi ya samu. Ya ga irin adawa, ba irin wacce bai gani ba manzo sallallahu alaihi wasallam, amma sai da Allah ya nuna masa ɗaukaka da izza kafin Allah ya karɓi ransa. Ya dawo Makka, nan ne aka kuntata mashi, ya shigo ta salin alum, ya kau da gumaka, gari ya zama na musulunci. Shikenan ya ce la hijrata ba'da al-fatihi, daga yau ba sauran hijira. Bayan an shigo Makka yau shikenan Makka ta zama garin musulmi. Wannan shine nan ake gaya mana abin da ya faru a wannan lokaci. Allah ka ƙara mu manzo daraja. Me Allah ya ce?
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin. Mukan sassaukar daga alqur'ani abin da yakan zama waraka ga mu'minai kuma ya zama rahama ga mu'minai. Mukan saukar daga alqur'ani abin da yake iya zama waraka gare su da kuma zama rahama ga mu'minai. Wala yazidu zalimina illa khasara, amma abin da yake sauka wannan alqur'ani ba abin da yake ƙara ma azzalumai kafirai kenan illa khasara, sai hasara da taɓewa. To nan ma Allah ne ke ba mu labari dangane da littafinsa da ya saukan mu da manzansa sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani mai girma wanda la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, wanda ƙarya ba ta zo mai ta gaba gare shi ko ta baya gare shi. Wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid, saukakke ne daga ainihin mai hikima abin yabo Allah maɗaukaki. Annahu shifa'un wa rahmatu lil mu'minin, shi qur'ani waraka ne kuma rahama ne ga mu'mini. Ay yadhhabu ma fil qalbi min amradin min shakkin wa nifaqin wa shirkin wa zaygin wa mail. Qur'ani an kira shi waraka ko ga mu'minai, me yasa? Saboda yana tafi da abin da ke cikin cututtuka na zuciya, abin da ake kira amradul qulub, rashin lafiya ba wanda zaka tafi Aminu Kano ba ko a kai ka Egypt ko a kai ka India, a'a, wannan Qur'ani ne zai magance cututtuka na zuciya. Su ne irin mai shakka, a jefa maka shakka, ababen da ba a so kai shakka, samuwar Allah, samuwar za a yi tashin kiyama, duk abubuwan nan na gaibi. To shakka da ake, Qur'ani na warkar da wannan shakka. Sannan da nifaq, munafunci, aikin munafukai kenan su Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya zama cewa da baki ka ce kai musulmi na amma a zuci ƙarya. To Qur'ani na warkar da wannan cutar. Sannan da shirka, shirka da ake hada Allah da wani wajen bauta, Qur'ani yana warkar da wannan cutar. Da karkata da fanɗarewa, duk Qur'ani yana warke wannan, irin su hasada, su kulli, su hikidu, su duk cutuka da ake kiransu amradul qulub, to Qur'ani ke warkar da su. Shine a nan Allah ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un, mukan saukar daga alqur'ani abin da kan zama waraka. In kana so ka sami imanin kai kaifafa yayi kyau, to karanta Qur'ani ka aiki da shi. Kenan sai ga kullun kana nan tare da bayan Allah na ƙwarai, kana ƙara imanin kai na burin ƙasa, kana nisanta wurin da ake shedanci. Sannan shi alqur'ani ɗin nan wato ainihin yana warkar da duk cututtukan can da aka faɗi. Sannan har wa yau yakan zama rahmatan yahsulu fiha al-iman wal hikma wa talabul khair wal raghabati fi. Yakan samar da imani shi Qur'ani, karanta shi ya ƙara ma mai karanta shi hikima, sannan kuma da samun alkhairi da kwaɗayin abin da ake kwaɗayi na karanta shi. Ka dubi duk aya, duk harafi ɗaya lada nawa? 10. Harafi ɗaya tak ka karanta bismillah ka gani harafi nawa ne cikinta? 19. Lada 10 so 19. Bismillah kawai, Bismillahir rahmanir rahim. In ka ce alif lam mim, lada nawa? To wani zikiri za ka yi ɗan uwa ka sami wannan lada? Karanta Qur'ani ɗan uwa, za ka sami duk abin da kake so na alheri, domin shi Qur'ani wato zancen Allah ne, daga Allah yake zuwa ga Jibrilu, Jibrilu zuwa manzo, manzo zuwa gare mu. Shine gatan mu wannan Qur'anin.
Allah ya ce yana saukar da abin da yake na waraka a cikinsa. To amma su kam kafirai ba abin da yake ƙara masu, wala yazidu zalimina illa khasara. Su ba abin da yake ƙara masu sai kafirci, sai hasara, sai taɓewa. Shi yasa in ka ganka kana karanta Qur'ani kana ƙara natsuwa, kana jin daɗi da haske, alamar imani na ƙara ma. In ka ji ana karanta Qur'ani ba ka so, kasan kafirai ba su son karanta Qur'ani, ba su so kuma su ji ana karanta shi, ba alama ce ta kafirci. Allah ka tsare mu. Saboda haka wata ayar Allah ke cewa qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa'un wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama ulaika yunadawna min makanin ba'idin. Cikin suratul Fussilat Allah ya gaya mana aya mai kama da wannan, ka ce huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi Qur'ani wato ga wannan da suka imani shiriya ne kuma waraka ne. Shiriya Allah zai sa ka gane hanyar Allah, hanyar manzo, hanyar aljanna, sai ka ga kullum kana ƙara bin Allah, kana karanta Qur'ani. Ba fa karanta shi shi kaɗai da ake samun 'yan Qur'anin yau ba, 'yan tatsi ne. Karanta shi tare da fahimtar shi, kuma ba za ka fahimta ba sai tare da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zama waraka. Duk wani tsatsa na zuciyarka na munafunci da wani wato fasikanci, duk Qur'ani zai warke shi, zai warkar da shi. Wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqarun, amma waɗannan da cikin su kuma wato ainihin a cikin kunnuwansu akwai dalma, wani abu da ake sawa, suna ji jin magana, wannan normal magana duk suna ji, amma Qur'ani da wa'azi kunnan kamar an sa wani abu an toshe nan kan ba sa ji. Haka Allah ya ce la yu'minuna fi adhanihim waqar, waɗannan wanda suke cikin kunnansu akwai tsatsa ko akwai dalma, ba sa samun imani da Qur'ani. Wa huwa alaihim ama, su Qur'ani ma wato sun zama sun ƙara makancewa akan shi, makanta zuciyar muka yi magana ta jiya kenan ko? Allah ka tsare mu da wannan makanta. A wata cikin suratul Tauba Allah ya ce wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana. Nan ko munafukai ne lokacin manzo in aka saukar da aya suna nan bakan a masallacin manzo, amma a tsarge, a tsarge. Yasan ana wa'azi kana tsarguwa ka ga kamar da kai ake. To ina shi mai wa'azi ya san me kake? Ka san wasu haka suke, ana wa'azi he kasi kamar yau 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 fa malami kamar kai na ya dira. To ya san abin da kake dan uwa. Wannan sifa ce ta kafirai, su ne munafukai. Idan aka saukar da Allah ya ce aka saukar da sura, daga cikinsu sai wani riƙa cewa wai waccan aya da aka sauka me ta ƙara muku? Ayyukum zadatu hadhihi imana, me ta ƙara muku na imani? Aya tana bayani kila wani misali ne, misalin gizo-gizo, misalin ƙuda, misalin sauro. Su a wurin su izgilanci ma za su, ba su san abin da ke cikin hikima ba. Me ta ƙara muku? Sai Allah ya ce fa ammal lazina amanu fa zadahum imanan wa hum yastabshirun. Su kan wanda suka yi imani an saukar da Qur'ani, yanzu ana karanta Qur'ani sai wato imanin sai ya ƙaru akan imanin su, imani ya ƙaru. Na tabbatar in dai bawa yana da imani, tun daga muka faro karatun nan zuwa yau, kullum za ka ƙata ƙarin ganin wani haske, kana ƙara kimtsuwa, kana ƙara nesa da shaiɗan. Duk wani inda shaiɗan zai zo ya ma wasa, sai ga kana abodin ɗin shi. Inda za ka sami da Allah kana daɗa kai kanka. To ba shine in ba shine amfanin karatun ba. Duk abin da muke karatu nan ba mu ɗabbaka shi a rayuwarmu, wallahi ba shi da amfani. Shi yasa Allah ya ce wa hum yastabshirun, su kam suna ma junansu bushara, domin wanda dai imani da Qur'ani yake da shi to sakamakon su aljanna. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadahum rijsan ila rijsihim. Amma waɗannan waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, maradun, mun ga marad ba irin wanda za ka kai ka asibiti ba, wannan cuta ta ciwon zuciya daban, wannan cuta ta munafunci, kafirci, fasikanci. To su kam in aka karanta musu Qur'ani ba abin da zai ƙara musu sai dai cuta ta ƙari kan cuta. A to ba su sami waraka ba, ba su imani da Qur'anin ba. Allah ya ce wa matu wa hum kafirun, haka za su mutu suna kafiransu. Allah ka tsare mu. To banda wannan waraka da Qur'ani yake na maganin wancan abubuwa, har yau wana yana magani na cututtuka na jiki. Eh, shi ma wani ɓangaren kenan.
Tun ya sami masu shaidanu sun taɓa shi, Ƙur'ani za a karanta mai sami waraka. Wani dafi, wani waye, ba sahabbai sun tafi ba, a hanyar su ta tafiya suka gamu da wani maciji ya cije shi, ko? A lokacin ya neme su su zo su yi mai addu'a ya sami waraka. Sahabi ya je mai addu'a, shikenan daga nan dafi na maciji ya tafi, ya karanto mai Fatiha. Shikenan, ba ita ke ce maruƙiya ba, ya sami waraka, ya kawo garken dabbobi ya ba su. Suka ce to ma ci ko ba ma ci ba, suka yi saɓani, suka ce to mu ba su, mun je mun sami manzo. Suka zo suka sami manzo, suka ce gashi wancan kafiri ne muka samu, bai da lafiya, maciji ya cije shi, dafi ya ce mai masa addu'a, muka karanta mai Fatiha ya warke. Yaya kuma ya mana kyauta ma ci? Annabi ya ce ku raba, ni ma ku bani rabona a ci. Ashe kun ga kenan ko kafiri yau ya zo ya hango kai ce dan Allah yana cikin wani ciwo, ya man addu'a, kai mai addu'a ba laifi ba ne. Allah ya taimake ka ya warke, kila wannan addu'a ta zama sababin ya musulunta, ko? Amma ba irin abin da mutanenmu suke ba, malamai 'yan tsibbu da za shi ya zauna, arne ya zo, kafiri ya zo, musulmi ya zo, a yi ta abubuwa ba da nufin ya jawo arne ya musulunta ba. A'a, shi zai ba shi sa'a, in ɓarawo ne ya je ya sata, idan arne ne ya ci gaba da arnancinsa, ya je ya taɓar gaza. Ba irin wannan nake nufi ba. Ƙur'ani yakan zama waraka game da cututtuka da yawa. Nabi ya yi ruƙiyya kuma an masa. Eh, ka karanta, ka dafa kan mutum ka karanta Ƙur'ani, ko ka baka ruwa ka karanta a ciki a bashi ya sha ko ya shafa, duka wannan halal ne, babu laifi. Kuma yana cikin wannan wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ka ƙara mana rahama. Me Allah ya ce?
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه.
Na'am.
وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Na'am.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Na'am, Allah madaukake ce wa idza an amna alal insani, idan muka yi ni'ima ga ɗan adam, ga mutum kenan, a arada wa na'a bi janibi. Ɗabi'ar ɗan adam in ba wanda Allah ya so ba ya shiryar, a arada sai ya juya baya, wa na'a bi janibi, ya ƙara nesa da gefensa, wato ainihin da janibinsa. Wa idza massahu sharru, idan kuma wani abu na cuta na sharri ya shafe shi, kana ya kusa, sai ya kasance mai yawan ɗebe tsammani daga wannan abin da ya shafe ɗin na sharri, kuma ba zai yaye ba. Ƙul, ka ce, kullun ya amalu ala shakilati, kowa yana yin aiki ne akan hanyarsa. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Lallai Ubangijinku shine mafi sanin wanda yake fi shiryuwa akan hanya ta daidai a cikinku. Wannan wurin Ibn Kasir yake cewa wato ɗabi'a ta ɗan adam in ba wanda Allah ya tsare ba. Eh, an naqsil insani, Allah ke ba mu labari game da yanayin ɗan adam, min haisu huwa illa man asamahu Allah ta'ala fi halatai sarra'i wa darra. Halin ɗan adam dangane da ababen farin ciki da ababen baƙin ciki, in ba wanda Allah ya kiyaye ba, wanda Allah ya tsare, wa innahu idza an'ama Allahu alaihi bi malin wa afiyatin wa fathin wa rizqin wa nasrin wa nala ma yuridu a arada an da'atillah wa ibadati. Galibi mutane sai wanda Allah ya tsare. Allah ka sa mu cikin wanda za a tsare. Eh, za ka ga idan Allah ya yi ma ɗan adam ni'ima ta dukiya ko ta lafiya ko wani buɗi daga Ubangiji ko wani arziki ko wani taimako ko wani abin da duk dai ran shi ke so ya samu, to sai kuma a arada an da'atillah, sai ya bijire ma yi ma Allah da'a wa ibadatihi, ya bijire ma bauta ma Allah, wani abi janibi, ya koma waje ɗaya. Ko wani sahabi zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma annabi, makiyayi ne, roƙa ma Allah ya bani dabbobi. Ya ce to, nabi ya roƙa mashi. Da shi na sahun gaba, da shi ake sallah masallacin manzo, komai da shi ake faɗi tashi, dabbobi na yawa suna faɗaɗa, yana ƙara matsawa.
Gefen garin Madina, dabbobi nan gari ba za su yi, ana yana ƙara nesa, sai gashi yayi nisa ya bar masallacin manzo. Kuma a zo zakka nan ma ai ta fama ina zakka, sai riƙa ganin yanzu wayan shi ne da dabarar shi ta bashi. Wannan wallahi ƴan uwa jarrabawa ce. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu ci jarrabawa. In Allah ya baka lafiya, ka sarrafa lafiyarka inda Allah ke so. In Allah ya baka ilimi, ka yi ilimi, ka yi aiki da shi, ka karantar da shi. In Allah ya baka dukiya, ka sarrafa ce da Allah ke so. In ya baka mulki, ka tafi da mulki da Allah ke so. Waɗannan ba su ne ni'imomi ba ne? Duk waɗannan da Allah ke ba bawa, to kada in ya baka ka juya ma Allah baya. Kana tare ana da kai a sahun gaba ke komai addini ina ne, kana samun duniya shikenan sai ka fyalle ko labari. An zo ana neman taimako, Allah ya baka, ba ma ka so a san ka samu. Maimakon ka riƙa aiko yau arnan nan ga sunan arnanci ne da shirmen suke yi, amma kowa inda yake zaka ga sai ya aika ma ƙungiyar shi abin da take ni. Yan kan ɗin nan da kuke gani, duk inda mutum yake matsayin shi soja ne, ɗan sanda ne, waye ne, sai ya taimaka ma kan. Yasa suke da maɗuɗin miliyoyi a cikin asusun su kan kenan. Mu kuwa kana nan ana tare da kai, kana ɗalibi sai da kake Bayero, ana ta faɗi tashi da kai ne ɗan ƙungiyar ɗalibai ko? Kana gama an sami aiki fyal ka fyalle, ba mu ƙara jin labarinka. Azumi ya zo, ina ifɗaru sa'im, kawo. Za a yi lakcoci, ina gudunmuwarka, kawo gudun. Duk daga inda kake a duniya, ina account? Ba account ba ne sai ka zo, turo gudunmuwarka, ga taka gudunmuwar nan, ke ma ga naki, sai ka ga addinin mu yana ci gaba. Amma wani na samu, wallahi tallahi, in mulki ne, in ya felle ya bakku ba ku ƙara ganin shi. To tsiyan mulki shi tenuwa ne, sai da tenuwa ta ƙare, in ba in an sa'a Allah ya so shi da he dawo. Wannan murna ce ya dawo, babu laifi ai ko? To akwai wanda ma ba zai dawo ba, kuma girman kai sai riƙa jin shi da shi wane ne, shine honorable, shine his excellency, sai ji yanzu ya zo ya shigo ku abin kunya ne, har kuma ya je ya ta rabai rabai. Allah ka tsare mu. To mu dawo ƴan uwa, wannan aya da muka je, kar mu yadda ce aiki a kanmu. Allah ne ya ce wa idza an'amna alal insani a'rada wa na'a bi janibi. In muka yi ma ɗan adam ni'ima sai ya kau da kai da gefensa, wato shine ya zama abin da zai da ni'ima Allah ya so ba zai ba. Mulki ne ya ki sarrafa shi da Allah ya ce, kuɗi ne, ilimi ne, dukiya ce, haka nan lafiya ce. To mu dawo mu bi. Sannan ɗabi'a ɗan adam, wa idza masahu sharru, idan wani abu na sharri ya shafe shi, nan kuma kana ya usa. A wata Allah ya ce falamma kashamna anhu durra ko anhu durrahu marra ka'allam yad'una ila durrin massa. Cikin surat Yunus kenan. Allah ya ce idan muka yaye mai wata cuta da ta shafe shi, to sai ka ga ya daina kiran mu kamar da can ba ta shafe shi ba. Eh, addu'ar an daina, kula da addinin an daina, kula da sallar kan lokaci duk an watsar, yanzu duniya ta samu. Wannan Allah yana goranta mana ne mu 'yan adam, mu karme da mu wannan. A wata Allah ya ce falamma najjakum ilal barri a araltum, cikin surar Isra'i mun karanto ayar ko? Lokacin da muka tseratar da ku zuwa tudu, shikenan kuma sai kuka bijire. Da ana cikin teku, taguwar ruwa ta zo, jirgi ya fara tangal-tangal, sai a manta da gumaka a kira Allah shi kadai. Wannan ɗabi'a ɗan adam kenan. Haka nan da aka ce kana ya usan ɗin nan, ya zama mai ɗebe tsammani daga halin da ya tsinci kanshi, sai ta ganin kamar ba zai warware ba. Har wani kaji na cewa ni addu'a ma na yi, na yi, na yi, ni dai har yau Allah ba a san ka faɗi wannan ɗan uwa. Ba a yi ma Allah tilas. Ita kuma addu'a ibada ce, duk sadda ka yi ta ba ta faɗuwa ƙasa banza, haka Bahaushe ce. Duk sadda ka roƙi Allah, ko a biya ma buƙatar da kake so nan take, ko a jinkirta ta sai ka manta, ko a yaye ma wani bala'i da ka iya samun ka sababin addu'a a yaye maka, ko a baka ladan addu'ar aje ma sai gobe kiyama ka tarar. A nan ka yi hasara. To mu yi addu'a muna fatan duk abin da muka roƙa Allah zai ba mu. Shi yasa ake so ka roƙi abin da ya dace. Kun gane da kyau. A can wata ayar ya kawo mana Ibn Kasir faɗin Allah wala in azaqnahu na'ama ba'da darra masarhu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu la farihun fakhur.
Wato ɗan adam idan muka ɗanɗana masa wata ni'ima, bayan da talauci ne, a da kakanikayi ne, yanzu kuma sai aka ɗanɗana masa wata ni'ima. La yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni, zai ce an tafi man da wancan muna ababen da ban so, talaucin nan da kakanikayi. Innahu la farihun fakhur, sai kuma ya ta alfahari, yana abubuwa na nuna kasaita da kafafa wanda ba a so, yana nuna farin ciki da alfahari. Alfahari ba a so, yan uwa. Illa allazina sabaru wa amilu salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sai waɗanda suka yi haƙuri, suka yi aiki na ƙwarai, su kan waɗannan suna da gafara ta musamman daga ubangijinsu da lada mai girma. Kina ana so kullum imanin nan da aiki na ƙwarai kai rabu da kai. Kuɗi ka samu, to ka zama imanin kana nan, kada kuɗin su raba ka da imaninka da ayyuka na gari. Ilimi ka samu, ka kai da ilimin ka kai kafafa da shi, ya raba ka da aiki na ƙwarai da imani. Mulki, duk abin da ka samu, to kar ka yadda ka rabu da wannan. Allah ya ce kul, ka ce kullun ya amalu ala shakilati, kowa ya je ya aikin sa a ɓangaren sa da nahiyarsa. Haka Ibn Kasir, wato ainihin Ibn Abbas ya fassara wurin. Abin da ake nufin kenan, kowa ya je abin da yake yi. In ka bi hanyar daidai, Allah ya sani, zai baka lada. Ka bi hanyar manzo, to sakamako na nan. In ka fanɗare, Allah ya sani, kuma sakamakon fanɗarewa tana nan. Wa kullu hadhihi al-aqwal, wato da aka faɗi da aka ce ala niyyati, kowa ya tafi ala shakilati, ma'ana ala niyyati kenan. Kowa ya je akan niyyarsa, za a karɓi aikinsa. Tafsirin nan da muke, ka zo dan Allah ka sami lada, ka sami falalar Qur'ani, to akan shi za a gina a baka lada. A'a, ka zo kawai a matsayin shaƙatawa, kai dai ka zo ka ji me za a ce, a matsayin haka za a mu'amalance ka. Shine ma'ana kullun ya amalu ala shakilati, kowa yana aiki akan hanyar da ya ɗauka yake yi. Amma fa rabbukum a'lamu biman huwa ahada sabila, Ubangijinku shine mafi sanin wanda yake ahada, mafi shiriya, mafi bin hanya ta daidai. To Allah ya fi mu dukkan mu nan da muke, Allah ya san niyoyinmu, ya san zukatanmu. Idan kana bin sa ya sani, idan kwange kake ya sani, kana bin manzo bi na gaske Allah ya sani. Ka duba fa, kuma haka ne ko? Mu ba za mu iya makan mu hukunci, sai dai kai da zahiri. Wani ina masa fatan bawan Allah ne na ƙwarai, dan yana sallah, yana azumi, yana karatun Qur'ani, yana ayyukan alheri, ba su ne zahiri ba. Amma zuciya fa, ba aikin da ya fi wahala irin jihadi. A tafi da bawa jihadi, ya je gumurzu ya kashe arna, sahabbai su ta mamaki, wannan ya dace ko? Annabi ya ce a'a, wannan ku ƙyale shi kawai. A duba bala'i ko? Shi annabi ana mai wahayi, za a yi mai wahayi. Amma da ni da kai da zahiri muke aiki, shi yasa kullum kai aikin da za a yi maka fatan alheri, ka daina kai kanka wurin da za a yi maka mummunan zato. Kun ga wannan ayar cewa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila tana da wato girman gaske. Minna wa minkum, da mu da ku duka. Wa sayajzi kullu amilin bi amalihi fa innahu la yakhfa alayhi khafiya. Allah zai sakan kama kowa akan aikin shi, domin babu abin da ke ɓoye masa subhanahu wa ta'ala. Mala'ikunsa na aiki, suna nan akan mu aiki ba hutu. Me muka suna rubutawa, me muka suna sajjalawa. Wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta tana nan tana kwabari cikakke, ba irin na wannan ba. Na'urorin za su iya corrupt, su lalace, amma na'urar Ubangiji da ya kakkafa mana wannan ƙasar da muke kai tana recording, tana nan tana tattare da abin da muke, kuma za ta bayani ranar da za ta bayani. Saboda haka yan uwa, mu ji tsoron Allah. Allah Ubangiji ka kare mu da imani, Allah ka azurta mu aiki da abin da muke karantawa, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Wannan wata da muke ciki, duk abin da ke cikinsa na rahama Allah ka haɗa mu, abin da ke cikinsa na jin kai Allah kai mana, na yantawa kai mana, magabatan mu ka gafarta masu. Akwai cikin manya-manyan malaman mu Sheikh Sa'id Jingir da Allah ya marasuwa, na manta tun jiya in sai wa ƴan uwa a taya mu da Allah ya gafarta masa. Yana cikin manya-manyan malamai da suke gwagwarmaya kira son kan sunna a ƙasan nan. Da yana cikin malamai da ake ji da su wanda suke fassara Qur'ani, ka zauna kana ji a natse, yana karanta maka suratu Maryam. Lokacin ba zan manta ba, ƙasar ɗin shi ba ka so ka rabu da ƙasar ɗin, inda yake da maganan Maryam ya abati yawa duk wannan da suratu Ibrahim. Mutum ne mai iya karanta kissoshi na cikin Qur'ani ya ja hankalinka da su. Allah ya ba shi wannan fasaha ta wa'azi.
Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Duk magabatanmu, malamanmu, Allah ya yafe masu, Allah ya gafarta masu. Da mahaifanmu Allah ya yafe masu, da magabatanmu na ƙwarai Allah ya yafe masu, Allah ya gafarta masu. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Wannan wata muna ƙara addu'a, alherinsa duka Allah ka ba mu. Matasanmu Allah ka ba su abin yi, Allah ka ƙara shirya mana da su. Wannan gari namu Allah ka ƙara masa aminci da zaman lafiya, ka ƙara masa kwanciyar hankali. Inda ake fama da tashin hankali Allah ya yi masu. Mutanen Gaza Allah ka ba su mafita. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.